Ma assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kan labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce hare-haren 'yan bindiga ya firgita yara miliyan 12 a ƙasar. Majalisar Dokokin Jihar Filato ta tsige shugabanta tare da maye gurbinsa da wani a yau Alhamis. Majalisar Dattawan Najeriya ta yi watsi da buƙatar sake ciyo bashi da ma'aikatar samar da ruwan sha za ta yi tare da bibiyar bahasi kan bashin da ministan ya ciyo a baya. A jihar Sokoto kuwa 'yan bindiga sun saka haraji ga mutanen yankunan da ke ƙarƙashin da suke da wato yankunan da suke ƙarƙashin su tare da sanya wa'adin ranar Juma'a a matsayin ranar biya ta ƙarshe ko kuwa su halaka su. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Alhamis 21 ga watan Rabi'u Awwal shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan Oktoba shekara ta 2021 miladiya. Ga cikakkun labaran. Babban bankin Najeriya CBN ya sauke manhajar e-naira daga shagunan siyar da manhaja ta kafar intanet. A ranar Alhamis aka wayi gari babu manhajar a shagunan da ake siyar da manhaja na kamfanin Android da kuma Apple. Bankin ya ɗauki matakin hakan ne sakamakon barazanar damfara da wasu ke ƙoƙarin yi ga 'yan ƙasar ta hanyar amfani da manhajar. Bankin ya ce an buɗe shafuka da wato shafukan sada zumunta da sunansa domin damfarar mutane da sunan e-naira. Kwanaki uku kenan da shugaban Najeriya Muhammadu Buhari da mataimakinsa Farfesa Yemi Osinbajo suka kaddamar da kuɗin e-naira wanda gwamnatin ƙasar ta aminta da shi. Bankin Najeriya CBN ya samar da kuɗin intanet na e-naira ne domin baiwa 'yan ƙasar damar yin amfani da kuɗin intanet bayan ta haramta amfani da wasu a ƙasar. Majalisar Dokokin Jihar Filato ta tsige shugabanta a yau Alhamis. 'Yan majalisar sun tsige shugaban majalisar Honorable Ayuba Abok bayan 'yan majalisar sun kaɗa ƙuri'a nuna rashin goyon bayan shugabancinsa a majalisar. Bayan tsige shi sun maye gurbinsa da Honorable Yakubu Sanda a matsayin sabon shugaban majalisar. Tana ranar Laraba 'yan majalisar suka so tsige shugaban, amma haƙar bata cimma ruwa ba. Sabon shugaban majalisar na yanzu wakili ne da ke wakiltar yankin Pengana a zauren majalisar jihar. Sai dai basu bayar da cikakken bayani akan dalilin tsige shugaban majalisar ba. Wakilai 18 a majalisar ne suka kaɗa ƙuri'ar tsige tsohon shugaban majalisar. A wasu lokutan akan samu wakilai a zauren majalisar jihohi su tsige shugabansu, kamar yadda ya faru a baya-bayan nan yadda 'yan majalisar dokokin jihar Kebbi suka tsige shugaban da kuma mataimakinsa. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya reshen jihar Zamfara ta ce matasa 172 ne suka haukace a sanadin shaye-shayen kayan maye. Hukumar ta ce hakan na daga cikin rahotannin da ta tattara cikin shekaru 6 cikin matasan da suka haukace a sanadin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Mataimakin kwamandan hukumar Ladan Hashim ne ya bayyana haka a yau Alhamis a yayin taron da aka yi don yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi musamman a tsakanin ɗalibai. Ya ce daga watan Janairu zuwa watan Satumban da muke ciki an kama masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi 221 kuma guda 10 daga cikinsu mata ne. Ya ƙara da cewa mafi yawa daga cikin matasa da suka kama suna gidan yari yayin da wasu ke cibiyoyin sauya ɗabi'u. Jawabin ya ci gaba da cewa hanya mafi sauƙi na yaƙi da ɗabi'ar ita ce bin dokokin shan magani ƙarƙashin umarnin likitoci. Taron da aka shirya don inganta ɗabi'un matasa ɗalibai don gujewa ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Hukumar lura da cunkoson ababen hawa a jihar Kano Karota ta sallami wani jami'inta guda ɗaya bayan ya fasa tayar babbar mota. Hukumar ta kori Jamilu Gambo biyo bayan rashin iya aiki da hukumar ta ce ya nuna bayan sun samu saɓani da direban wata babbar mota.
Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar Nabilisi Abubakar Kofar Na'isa ya sanya wa hannu, ya ce korar jami'in ya biyo bayan zaman gaggawa da shugaban hukumar Karota suka yi da kwamishinan 'yan sandan jihar Kano. Ya ce bara gurbin jami'in nasu ya fasa tayar babbar motar ne a sanadin sa'in sadda ta kaure tsakaninsu da direban motar. Ya ƙara da cewa a sakamakon fasa tayar motar, sauran masu manyan motoci suka tare babbar hanyar Kano zuwa Hadeja. Shugaban hukumar Karota Baffa Babba Dan Agundi ya gode wa ƙungiyar Narto a bisa gaggawar shiga tsakani tare da samar da maslaha. Sannan hukumar ta nemi afuwar al'ummar, wato musamman waɗanda suka sami tsaiko a sakamakon toshe babbar hanyar da masu manyan motocin suka yi. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku, ko kuma ba mu labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako a kan lamba 08096399266. Kuna da damar bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya. Ko ku karanta labaran mu a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan sako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masauda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano,
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa,
ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To madalla, barkanmu da dawowa. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce yara miliyan 12 aka firgita a sakamakon hare-haren 'yan bindiga a Najeriya. Shugaba Buhari ya bayyana haka ne a yayin buɗe shirin inganta tsaro ga makarantu wanda aka samar domin samar da cikakken tsaro a makarantu, musamman a yankunan Arewa. Shugaban ya ce hare-haren da ake kaiwa tare da neman kuɗin fansa ya jefa wato tsoro da firgici a zukatan yara sama da miliyan 12. Ya ƙara da cewa hare-haren nasu, wato masu garkuwa da mutane, ya sa da yawa daga cikin yara ba sa zuwa makaranta, kuma wasu ma wato sun cire son zuwa makarantar a ransu. Hararen da ake kaiwa musamman makarantu a arewacin Najeriya ya yi sanadiyar mayar da ƙasar baya wajen samar da ingantaccen ilimi. Makarantu da dama aka rufe a jihohin arewa cikin arewacin ƙasar sanadin yawan sace ɗalibai da ake fuskanta. Akwai da yawa daga cikin ɗalibai waɗanda ke hannun 'yan bindiga har kawo yanzu, baya ga waɗanda aka kamu, wato aka kuɓutar da dama bayan biyan kuɗin fansa. Majalisar Dattawan Najeriya ta yi watsi da buƙatar ciyo bashi da ma'aikatar samar da ruwan sha ta buƙata har naira biliyan 287 da ɗoriya. Ma'aikatar ta aike da buƙatar hakan ne domin gudanar da ayyukan samar da ruwan sha a birni da karkara na ƙasar. Majalisar ta buƙaci shugaban hukumar Ya yi mata bayani dangane da bashin da aka ciwo a baya wanda aka yi wanda wato aka yi da nufin samar da ruwan sha. Shugaban kwamitin samar da ruwan sha a majalisar dattawa, Sanata Clifford Odia, ya buƙaci ministan ruwa Suleiman Adamu ya bayyana a gaban majalisar domin yin bayani akan kuɗaɗen da hukumar ta ciwo bashi a baya da nufin ayyukan samar da ruwan sha a Najeriya. A baya hukumar samar da ruwan sha ta ciwo bashin dala biliyan 450 da kuma bashin dala miliyan 700 duka domin ayyukan samar da ruwan sha. Shugaban kwamitin ya ce duk da amince masa na ciwo bashin a baya, babu wani sakamako da ya bayyana a fili na aikin kuɗin da aka ciwo bashin. 'Yan bindiga a jihar Sokoto sun ƙwace ƙaramar hukumar Sabon Birni tare da sanya wa mutane yankin haraji. Ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Aminu Bozani ya bayyana haka a wata tattaunawa da ya yi da BBC. Ɗan majalisar ya shaida cewar ya sha bayyana cewar wato ya sha bayyana hakan a baya cewar yankin a yanzu baya ƙarƙashin ikon gwamnati, yana ƙarƙashin iko ne na 'yan bindiga. Ya ƙara da cewa a halin da ake ciki a yanzu 'yan bindiga sun sanya wa garuruwa sama da 20 haraji, sannan suna ci gaba da ɗauke mutane tare da karɓar kuɗin fansa. Tana baya cikin labaranmu mun bayyana muku cewar 'yan bindiga sun ƙwace iko a garuruwa da dama na ƙaramar hukumar Sabon Birni a jihar Sokoto tare da tilastawa mutanen yankin bin umarnin su. 'Yan bindiga na sanya kuɗin fansa ga mutanen garuruwan daga naira 500,000 zuwa miliyan 1 ko miliyan 2, wasu ma naira miliyan 4. A halin da ake ciki wasu sun biya kuɗin, wasu kuwa sun biya rabi, yayin da wa'adin da wato suka sanya zai cika ranar Juma'a 29 ga watan da muke ciki. 'Yan bindigan sun bayyana wa mutanen garuruwan cewar muddin ba su biya kuɗin fansan da suka sanya musu ba zuwa ranar da suka faɗa, babu abin da ya rage musu illa su halaka su. Tuntuni dai ake zargin mayaƙan Boko Haram sun mamaye yankuna da dama a jihar Sokoto tare da ƙaddamar da hare-hare daban-daban, ciki har da sansanin jami'an tsaro. Duka-duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, Ahmad Murtala Ibrahim, Ahmad Suleiman, Khadija Ahmad, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.